Baka yi ƙoƙari ka aje dan gobe, kai ya zamana abu yana shigo ka kana buɗe hanyoyi na shagali. Duk abin da ya zo ka ci ka canye. In kasuwa kake yi kana samu, amma baka yi wasu turaku wanda za su zamowa dan gobe ba, wanda ko da wani abu ya gitto za a iya magance shi. In rishin lafiya ta zo, in tsufa ya zo, za ka iya wannan abu wanda ka aje wani lokaci. Nan dai annabi ya ce amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul lak. Kenan ajiya wanda ko da ba ka iyawa wani lokaci, ba ka iya tashi, ba ka da lafiya, wannan abu da Allah ya sa ka aje lokacin yalwa zai iya yi amfane ka. Ba a watsar da kuɗi gaba ɗaya, ko da da sunan sadaka ne. Ba a ci a canye. Ɗan kasuwa yana samu ya rinka buɗe hanyoyin shagali wanda za su hana ya aje wani abu, wannan kuskure ne. Amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul lak. Ma'aikaci yana cikin aiki sai ya zamana ya buɗe hanyoyi na shagali, sai ya yi ya ƙare aikin, kuma akwai lokacin da zai je zanna ba aikin, ga bukatu sun taso, ga jiki ya yi rauni, ga lafiya ta yi ƙaranci, sai kuma a koma cikin halin ƙaƙanikayi. Amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul lak. Rike aje wani yanki daga cikin dukiyarka, shi ya fi zama maka alkhairi.